Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya. Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna 10 ga watan Rajab shekara ta 1441 bayan hijira Annabi Muhammadu daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Maris shekara ta 2020 haihuwar Annabi Isa. Cikakkun labaran tare da ni Bashir Muhammad. Shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa da kotu ta dakatar, Adam Oshiomhole, ya bayyana kansa a matsayin shugabar jam'iyyar har yanzu. Adam Oshiomhole ya bayyana haka ne ta bakin mai magana da yawunsa cewa za su ƙalubalanci hukuncin dakatar da shi da kotun ta yi a kotun ɗaukaka ƙara. Ya kuma ƙara da cewa duk da hukuncin, har yanzu Adam Oshiomhole ne halattaccen shugaban jam'iyyar. Tun a jiya ne jami'an tsaro suka mamaye harabar ofishin jam'iyyar ta ƙasa a wani mataki na bin umarnin kotun. A wani labarin kuma, gwamnonin jam'iyyar ta APC za su yi zaman gaggawa don tattaunawa akan wanda zai maye gurbin shugaban jam'iyyar wanda zai maye gurbin shugaban jam'iyyar da kotu ta dakatar. Dama tun a baya wasu daga cikin gwamnonin suna takun saƙa da shugaban jam'iyyar, lamarin da ake ganin dakatarwar ta yi wa wasu daga cikinsu daɗi. Shugaban Majalisar Dattawa ta ƙasa Ahmad Lawan ya ce har yanzu ƙasar nan bata kammala ginin cibiyoyin rigakafin kamuwa da cutar coronavirus ba. Wannan na zuwa ne bayan da majalisar ta ɗage zamanta zuwa makonni 2 saboda fargabar kamuwa da cutar ta corona. Wannan na zuwa ne bayan da majalisar ta ɗage zamanta zuwa makonni 2 saboda fargabar kamuwa da cutar ta corona a zauren majalisar. Gwamnatin jihar Kano ta ce ba ta da hannu a binciken da majalisar dokokin jihar take wa sarkin Kano. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammadu Garba ne ya bayyana haka. Haka zalika ya ƙara da cewa majalisar zaman kanta take, tana kuma da haƙƙin bincikar duk wani ma'aikacin gwamnati, tunda shi ma sarkin ma'aikacin gwamnati ne. Tun a jiya ne majalisar dokokin ta kafa wani kwamiti da zai binciki ƙorafin da wasu mutane daga unguwar Ja'in suka gabatar mata akan sarkin na Kano. Masu kallon mu, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta, domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu Ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. Gwamnonin jihohin Arewa maso gabas za su gudanar da wani zama game da batun tsaron yankin a jihar Gombe. A wata sanarwa da ya fitar, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa, ta bakin mai magana da yawunsa Ibrahim Musallib, ya ce ganawar za ta yi duba ne akan batun man fetur da aka gano a yankin da kuma batun hasken wutar lantarki da kuma wasu batutuwan da suka shafi ci gaban yankin. Yankin Arewa maso gabas yana cikin mawuyacin hali ne sakamakon hare-haren ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya tun a shekara ta 2011. Daga ƙetare kuwa, ƙasar China ta ce za ta ware wasu ƙarin kuɗaɗe don ci gaba da yaƙar cutar coronavirus a faɗin ƙasar. Sanarwar da ma'aikatar lafiyar ƙasar ta fitar ta ce ya zama wajibi a ware ƙarin wasu kuɗaɗen don ci gaba da tunkarar cutar a sassan ƙasar, har da ma inda cutar bata ɓulla ba. Cutar coronavirus na ci gaba da yaɗuwa da kuma kashe mutane a ƙasar China tun bayan da ta ɓulla. Ya zuwa yanzu cutar ta kashe mutane sama da 3,000 a faɗin duniya, yayin da take ci gaba da ɓulla a ƙasashe daban-daban. A ranar Lahadi ƙasar Saudiya ta sanar da samun mutum ɗaya mai ɗauke da cutar bayan ya dawo daga ƙasar Iran. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta gaya wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Borussia Dortmund Jadon Sancho cewa za su ba shi riga mai lamba 7 da zarar ɗan wasan ya koma ƙungiyar. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila, tauraruwarsa tana haskawa ne a gasar wasanni ta bana, musamman a wasan da ƙungiyarsa ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafar Paris Saint-Germain PSG a wasan zakarun nahiyar Turai. Manchester United tana ƙoƙarin ɗaukar 'yan wasa don dawo da martabar ƙungiyar. United tana fuskantar koma baya tun bayan da ta rasa manyan 'yan wasanta irin su Cristiano Ronaldo da Wayne Rooney suka bar ƙungiyar tun a shekarun baya. Ƙarshen labaran kenan. A madadin abokan aiki, musamman Fatima Abdulhadi Hotoro da taimaka wajen fassara labaran, Ahmad Buhari ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.